To jama'a, hali yanzu duk wanda ya yana amfani da WhatsApp, Instagram, Facebook ko kuma ɗaya daga cikin application na kamfanin Meta ya kwana cikin shiri. Domin ko a hali yanzu ƙasar America ta gindaya mai kamfanin Meta sharuɗa sakamakon tana zargin sa da wasu laifuka. Kamar da kun sani cewa kamfanin Meta su ne suke da WhatsApp, Instagram, Facebook da kuma sauran ƙananun applications. Ana zargin kamfanin Meta da monopoly, kamar mutum ya kasance a kasuwa shi kaɗai ne ke da shaguna, wanda hakan zai zama sai farashin da ya ga damar saidawa mutane. Don fa idan ɗan kasuwa ya kasance shi kaɗai ne a kasuwa, zai sa farashin da ya ga dama kuma dole a saya. Don fa in kwanakin da nake yawan ganin post ɗin wasu content creators a Facebook suke bayyana cewa a halin yanzu Facebook sun daina biyan su yadda ya kamata. Yayin da wannan ya ce a post ɗin da ya a Facebook ya samu tarin makallata sama da 200,000, amma kuɗin da suka bashi ba su ko kai dala 1 ba, wato kusan 1,700. Amma fa sun bayyana cewa fa iya 'yan Afirka ne kaɗai ake wa wannan nakasashen biya. Halin yanzu fa ƙasar America ta faɗa mai kamfanin Meta na cewa ya sai da Instagram nashi domin a ɗanyi balance. Don fa suna ganin cewa ba zai yi a ce komi ya zama shine mamallakin sa ba. Wannan dai mai kamfanin Meta shine mutum na uku daga cikin mutanen da sun kafi kowa kuɗi a duniya. Da suke ganin cewa fa idan aka bar shi da waɗannan kamfanin kan zai zama yana kasuwa ne babu competition. Wasu ke ganin cewa fa idan aka bar shi da waɗannan application zai zama kamar shi kaɗai ne ke juya media. Wannan mai kamfanin Meta fa ba shi kaɗai ne ke fuskantar wannan matsala ba, domin ma mai kamfanin TikTok shi ma yana fuskantar wannan matsala. Wanda shi ma dai tuni aka bashi kwana 75 ya sai da TikTok ko kuma a yi banning ɗin shi. Amma shin me ra'ayinku game da waɗannan sharuɗan da ƙasar America ke sa masu riƙe da wato kamfanonukan social media? Mu haɗe a comment section. Allah kai mana jagora.